Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Na Gama Auren, wallafar Mrs. Flower. Tun daga ranar na koma wata iriyar takurarriyar rayuwa. Abinci isasshe idan har na ci sai na ranar girki na ne. Tsammani ko gaisawar tawa ya daina amsawa. Lokaci lokaci idan har mun haɗu da shi, kau da kai yake yi ya tsartar da yawo. Abin bala'in ciwo yake yi min, tamkar wata shadda haka ya maida ni. In tsautsayi ya sa ya min kallo guda, baya kuma yi min na biyu. Ta ɓangaren Anna da ƴan uwanta kuwa, in aka cire Salma, kowa gani yake ni na hana kaina zaman lafiya. Yarinyar mara mutunci ce ta ƙarshe, ga ta da kyauta da surutu, da kun haɗu da ita za ta yi ƙoƙarin siye ka. Na yi bala'in lalacewa da ramewa saboda yunwa. Wannan gayin nawa duk babu. Dan mai da sabulu tuni sun ƙare, abin da nake da shi bai wuce sutura ba. Yau ranar Asabar, tunda na yi sallar asuba ban koma ba. Na gyara komai nawa, gidan Anna nake son na wuni. Na shiga wanka, bayan na fito na shirya cikin wani ɗanyen leshi baki mai koren kwalliya. Ban taɓa saka shi ba, sosai ya karɓi fatar jikina. Bayan kwalli da man leɓe ban saka komai ba, amma duk da haka sai ka rantse kwalliya na caɓa saboda kyawun da na yi. Wajen ƙarfe 8 na girki na na kammala, ina tsaye ina goge wajen. Ta shigo tana wani yatsuna, ta saka hannu ta buɗe wa ɗin, sai ta toshe baki ta yi hanzarin rufewa. Ta ƙasan ido nake kallonta ina ci gaba da aikina. "Malama, ba zan iya cin wannan abincin naki ba, ki soya min zallar doya sai ki yi sauce," ta faɗa tana min kallon ƙurilla. Na ce, "Duk abin da kike so kina iya dafawa, amma ni ba zan kuma ɗora wani abin ba," na faɗa ina ajiye tsumman da na tsane hannuna da shi. Bata ce min komai ba, ta juya ta fice. Minti 2 a tsakani ina ɗaki na ji muryarsa, sai da zuciyata ta yi wani irin tsalle, domin ya jima bai kira ni ba. "Kina ina ne?" Na kuma jin muryarsa. "Gani," na faɗa jikina yana wani irin ɓari. "Ki ɗora mata abin da take so, kar ki wuce minti 15," ya faɗa yana tsartar da yawu. "Amma doyar da take so ɗin fa na soya. Ta ce ba ta son da ƙwai, wai ke wace irin jakar mace ce da a komai ba za a faɗa miki kawai ki yi ba, sai kin ja magana? Ba na ciki da iskanci fa, wuce ki ɗora mata," ya daka min wani tsawa. Jikina na bala'in rawa, na juya hanyar kicin ɗin a kiɗime saboda rikicewa kawai na yi, sai na janyo kaskan mai, ai kuwa tuni ya faɗa a ƙasa. Ya yi watsi a ƙafafuna, wani mugun raɗaɗi ne ya ratsa ni, na rintse idanuna. Na ji tana ‘yar dariyarta kana ta wuce. Ko da na kunna gas ɗin ashe ya ƙare, sai na nufi ɗakinsa na ƙwanƙwasa. "Uban me?" ya jefo min tambaya. Sosai nake ganin tsanarsa a kaina yanzu ƙarara. "Gas ya ƙare," na faɗa cikin rawar murya. "Ki ɗauko murhu ki yi amfani da katakwayen nan da ke baya." Na ji muryarta tana faɗin haka. Raina ne ya ɓaci, amma sai na yi shiru ina son jin amsarsa. Minti kusan 5 ina tsaye kafin ya ce "Nafi?" Na amsa da na'am. "Baki ji me aka ce ba? Na rantse da Allah zan barar da ke a gurin nan idan na fito, ba ƙauyar banza." Ya dakan tsawa a bala'in hasale. Da hanzari na bar wajen ina sharar ƙwalla. Ko kafin na gama haɗa wutar idanuna sai tsiyaya suke. Kwalliyar duk ta ɓaci, sai ƙaurin hayaƙi nake yi. Da ƙyar na gama girkin na ajiye mata a kicin don bana jin zan je ƙofar ta. Sai da na sauya kaya sannan na nufi ƙofar ɗakin sa na yi sallama. "Me?" ya faɗa a fusace. "Dama zan je gida ne," na faɗa ina jin yadda raina ya bala'in ɓaci. "Kin gama girkin?" Na ce masa eh. Can kuma na jiyo muryar da tana faɗin, "Baby, yau fa zan fita, ka manta? Bai kamata a bar gidan babu kowa ba," ta faɗa cikin yar iskar munafukar muryarta da ke bakanta min rai. "Ki bari sai wani lokacin." Sai na rikice na rasa da ni yake koko da ita. Hakan yasa na ce na je. Na ce ki bari sai wani lokacin ko baki ji ba, tsabar iskanci ne. Tashi nai jikina na rawa, na nufi ɗakina ina karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rawar da jikina ke yi ni kaina tana damuna ba kaɗan ba wallahi. Ba na sanin lokacin da yake ɗauka. Ban kuma fitowa ba sai da na ji tashin motarsa. Ba a yi minti 20 ba na ji tata tashin motar. A jiyar zuciya na sauke, don ko ba komai na san zan huta, duk da ba haka na so ba. Na sha bacci na cikin kwanciyar hankali, sai wajen ƙarfe 5 na shiga kicin don yin abincin dare. Na mulka tuwon shinkafa da miyar ɗanyen kuɓewa wadda ta ci wadataccen busasshen kifi. Na ɗibi nawa na rufe musu nasa a flask na rufo kicin ɗin. Har wajen ƙarfe 9 ba su dawo ba. Hakan ya sa na kulle ɗakina na yi kwanciyata. Ƙarfe wajen 12 na dare na ji ihu da kururuwa, firgigit na tashi, tsoro ya kama ni. Nafi, na ji ya kira sunana da ƙarfi cikin tashin hankali. Da mugun sauri na zura hijabi na na fita, Faridan ce rungume a jikinsa sai kuka take yi, yanda na ganta ma kamar bata cikin hayyacinta. "Kama ta mu je Asibiti, bari na fito da mota. Da hanzari na kama ta ina mata sannu, wallahi hankali na yayi bala'in tashi. Yanda na ganta sai zubar da jini take yi. Sai sannu nake jera mata har muka isa asibitin. Duk tsanar da na yi wa yarinyar nan sai na tsinci kaina ina mata addu'ar samun lafiya. Wajen ƙarfe 3 likitocin da suka ɗoru a kanta suka fito. Sammani bin bayan su yayi, yayin da ni kuma na samu wajen wasu mata na zauna. Haka na ɗan rufu da hijabi na, duk da haka sauro sai cizo na yake yi. Tun da ƙarfe 5 su Inna da dangin Farida suka sauka, sai Inna ko da na gaida su ba su amsa ba. Sai wasu daga cikin dangin Faridar ne suka amsa min. Wasu na min gani-gani, sai na ji na takura a asibitin, tunda ba wani amfani gare ni a wajensu ba, sai na yanke kawai na tafi gida. A daidaita na samu ya kai ni, na shiga gida na ɗauko masa kuɗinsa. Wanka na faɗa na sauya kayana, daga nan na ɗora abinci mai sauƙi. Ko da na gama bacci na kwanta, dan ban yi wadatacce a daren jiya ba. Ihun kuka shi ya farkar da ni daga baccin da ya fara ɗauka ta, ko kafin na tantance na menene na ji an banko ƙofar har sai da ta ɓalle. Ban yawo ne ba, Sammani ya fusgo ni daga kan gadon da nake ya haɗa ni da garu. Wani irin duka ya shiga yi min, na shiga kokawar ƙwace jikina. Ƙwallo ɗaya yayi da ni zuwa tsakar gida, shi ya bani damar faɗawa kicin a sukwane. Wuƙa na ɗauka na shiga nuna shi. Jikina na rawa, hawaye na zuba, wani irin raɗaɗi nake ji a jikina, musamman fuskata da take wani irin zogi. Cikin kuka nake cewa me na yi maka? Can na jiyo muryarta tana faɗin, me na yi miki anti bayan kyautatawa da har zaki zubar min da ciki? Abin da muka daɗe muna burin samu, me na yi miki da na cancanci haka? Ta rushe da kuka, ban fahimta ba samsam, dan ban fahimci me take nufi ba. Sai kawai na bita da idanu, hawaye na ta kwarara. Na sani wani tugun ne take ƙulla min. Sammani, abu abin nan a hankali, wataƙila ba haka ba ne, cewar wata mata daga cikin 'yan uwan Farida. Yaya wani irin ba haka ba ne? Kina ji an ce maganin zubar da ciki ta sha. Kina ji an ce maganin zubar da ciki ta sha, abincinta kuma shine na ƙarshe da Faridan ta ci. Wallahi ban mata komai ba, ba ni bace, na faɗa cikin wani irin kuka. Ƙazafi na ɗaya daga cikin abin da na tsana. Bala'in karya min jarumtar zuciya yake, ba na son a ce na yi abin da ban aikata ba. Baƙar munafuka, wallahi sai na fanshe asarar da kika yi min. Gara da Allah ma ya sa ban haɗa jini da ke ba, gurɓataccen iri kawai, wallahi sai na miki dukan mutuwa. Raina ya ɓaci matuƙa, sai na ji ɓacin ran da nake ciki ya danne tsoron. Na limshe idona na ware su cikin nasa. Sannan na saki murmushin takaici na ce, Sammani, ba dan butulci irin naka ba, ya ci a ce ka san abin da zan aikata da wanda ba zan aikata ba. Ban san tana da ciki ba, ba kuma ni na halicce shi ba, bare na kashe shi. Za ka iya ɗaukar duk matakin da ka ga ya kamata ka ɗauka, amma ka sani ni ma zan ɗauki nawa akan ƙazafi da cutarwar da ka yi min. Sammani, na yi da na sanin aurenka wallahi, kuma wallahi ba zan taɓa yafe maka haƙƙina ba. Tsakanina da kai Allah ya isa ban yafe ba. Wanda ya zalunci wani tsakanin mu mu biyu, Ubangiji ya sa wutar jahannama ta ci shi. Na faɗa ina jin yadda raina ke bala'in suya, hawaye sai sauka suke daga idanuwana. Ni zaki zaga, ni zaki yi wa Allah ya isa nafi, ya faɗa yana bala'in huci tare da nufoni. Hannu ya ɗaga na yi hanzarin riƙewa tare da cewa kar ka kuma, sai na miki dukan mutuwa, ya faɗa cikin bala'i. Ta ƙarƙarewa na yi na ɗora masa wata uwar ashariya, na ce idan ka fasa taɓa ni ba mai gasara ce uwarka ba, in kai mahaukaci ne zan nuna maka ƙaryar hauka kake yi. Na faɗa ina nufo shi da kaina. Dakiya nake amma bala'in tashin hankali nake ji. Bayan tsoro jin jikina nake yi tamkar wadda ake ƙonawa da fetur. Ban ma taɓa jin irin haka ba. Tabbas ba dan a gaban mutane nake ba, kuma ba na son nuna rauni na. Babu abin da zai hana ni ta kurma ihu ina kukan neman agaji saboda tsananin azabar da nake ciki. Tamkar wadda ake ƙonawa haka nake jin jikin nawa. Sammani sai ya shiga ja da baya, kafin nan kuma sai ya wuce a sukwane ya bar gidan. Wani irin ihu Farida ta kurma ta yi zaman yan bori tana faɗin, na shiga uku na lalace, ya ƙi sakinta anti, kina ganin ta zubar min da ciki amma ya ƙi sakinta. Kallonta kawai nake yi hawaye na ɗigo min, na rasa me na yi mata. Iya zamana da yarinyar nan ban ga wani abu na cutarwa da na yi mata ba, amma burinta a kullum ta ganni cikin kunci. Ta shigo min gida ta ƙwace min miji, amma hakan bai mata ba. Kullum ƙoƙarin saka min hawan jini take yi. Ni na tabbatar ma idan aka gwada jini na yayi mummunan kamu. Duk da haka bai mata ba, so take ta raba ni da gidan da na raya soyayya tsawon shekaru. Hawaye ne suka zubo min, ina jin yadda jikina yake ta faman ƙuna. Wallahi anti yau sai ya sake ta. Na rantse da Allah ko zan yawo tsirara a yau sai ya sake ta. Tunda har ta kashe min yaro sai ya sake ta wallahi. Tashi ta yi kamar kububuwa, wadda take kira da anti ta bi bayanta, na limshe ido na. Ban taɓa ji na cikin tashin hankali makamancin wannan ba. Abubuwa duk sun cakuɗe min, sai na rasa me zan yi. Babban tashin hankali na yanda nake jin jikina kamar ana ƙona ni. Ɗaki na nufa, Na tuɓe da hanzari na faɗa ban ɗaki, na kunna shawa, ruwan ya fara zuba a jikina, na yi hanzarin kashewa ina kiran sunan Allah. Ruwan suna sauka a jikina, jinsu nake kamar tafasasshen ruwa ake kwara mun. Kuka nake ina ambatar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na kasa saka kaya, na zauna daga ni sai ɗaurin ƙirji, ina kuka ina kiran sunan Ubangiji. Ji nake kamar zan mutu. Wayata na ɗauka cikin kuka na kira Anna, ban amsa sallamar ta ba na ce Anna, ki yi min addu'a don Allah, ki yi min addu'a. Na ci gaba da gunjin kuka ina jin yadda jikina ke rawa da ƙuna. Nafisa ta kira ni cikin wata irin muryar tausayawa. Na'am, na amsa cikin karyewar murya. Me ke damunki? Na ce ban sani ba Anna, kawai ki yi min addu'a. Na faɗa cikin kuka. Ta ce ki yi alwala ki yi sallah raka'a biyu, ki ɗauki alƙur'ani, komai yayi tsanani akwai waraka a aikata hakan. To kawai na ce na kashe wayar, alwala na je na ɗauro, amma ruwan ba su rage ƙona ni ba. Sai na kashe na yi taimama, na dubi gabas na tada iƙama. Ko da na fara sallar sai nake ji kamar gaba ɗaya wutar aka zagaye ni da ita. Ana ƙona ni, azabar ta fita baya. Cikin sallar sai na rushe da kuka na zube saman gwiwoyina. Ina ya Allah ka kawo min ɗauki, Allah ka sassauta min, Allah ka yi min katangar ƙarfe da duk mai neman ya cuce ni. Ya Ubangiji ban zalunci kowa ba, Allah ka hana musu zalunta ta. Allah ka yi min magani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na jima ina kuka kafin na yunƙura na ɗauki Alƙur'ani. Cikin wani hukunci na Ubangiji sai azabar ta dinga raguwa har ya zamana kamar iya zafin gari ne kawai nake ji. Ban ajiye Ƙur'anin ba sai da aka yi kiran sallah. Ina idar da sallah Farida ta banko har cikin ɗaki na. Wani kallon tsana take bi na da shi, ban taɓa ganin ta cikin yanayin ba. Ta ce, na yi miki duk dabara ki fita salin alin kin ki ko? To wallahi yau za ki bar gidan nan. Na rantse da Allah idan bai sake ki a yau ba, to za a fitar da gawarki. Wallahi sai kin fita a cikin sa yau ɗin nan, ki jira ni. Ta faɗa tare da ficewa. Ban tanka ta ba, na ja Ƙur'ani na na ci gaba da karantawa. Har kusan ƙarfe 10 na dare ina abu ɗaya, jin zafin ya tafi na miƙe, ruwa kawai na cika ciki na da shi, na kwanta saboda baccin da ke fusgata. Wani bala'in azaba ce ta sanya ni buɗe ido. Zafin nan ne ya dawo kamar ana babbaka jikina da fatata haka nake ji. Cikin tashin hankali na fara karanto duk ayar da ta zo bakina. Dole na sako ƙasa na ɗauki Alƙur'ani ina kuka ina karatu. Ban san ƙarfe nawa ba ne amma na san dare yayi bala'in tsalawa. Banda haushin karnuka baka jin komai. Kamar a mafarki na fara jin ana kiran sunana ɗaya bayan ɗaya. Muryar Farida ce a sake. Ban daina karatun ba, na yunkura na yi falo ina karatun Alƙur'ani. Na duba agogo ƙarfe 2 ne daidai na dare. Sau tara ta kira sunana sai kuma ta fara jin sunan da sauri da sauri. Na nufi ƙofa na buɗe. A tsaye take tana kallon ƙofa ta. Ta yi ɗaurin ƙirji da wata baƙar atamfa babu ko ɗan kwali a kanta. Ban yawo ne ba na ji ta yi wurgi cikin ɗakin. Ina kai duba na, na ga ƙawaye ne guda uku sun farfashe, ruwansa har ya fallatsa a ƙafata. Jikin ɓawon ƙwan an yi wani irin rubutu da baƙin abu. Ko da na ɗaga ido na babu Farida a wajen sai na ji rufewar ƙofata. A uziya na yi na nufi ban ɗaki bayan na ajiye Alƙur'anin amma ban yanke da karatun ba. Na wanke ƙafata na koma kan abin sallah na ci gaba da karatuna. Tamkar saukar a radiyo na ji muryarsa ta karaɗe gidan sai kiran sunana yake yi. Ban amsa ba har ya shigo ɗakin tana biye da shi. Na ɗaga kaina na kalle shi na ɗauke. Ba kya ji ina kiranki, ya faɗa cikin bala'i. Gani ai, na faɗa ba tare na dube shi ba. Ki je na sake ki saki ɗaya, biyu, uku, na sake ki nafi. Ya faɗa jikinsa na rawa. Wani irin jiri na ji yana neman kaɗa ni. Haka jikina ya ɗauki bala'in rawa. Har sai da na dafa bango, kana na bi shi na zube a zaune. Gaba ɗaya kusan fita hayyaci na na yi saboda wani irin yanayi da jikina ya ɗauka. Na kifa kaina tsakanin cinyoyina ina furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Sannan a hankali na ji nutsuwa ta na sauko min, haka wani azababban zafi ya dinga raguwa har na ji komai na jikina ya daidaita. Na ɗauki kusan minti 30 a zaune kafin na yunƙura na yi ɗaki. Ban ɗaki na faɗa na watsa ruwa, tamkar wadda aka zare wa allura haka na ji jikina ya yi saka yau. Ko da na ɗaura alwala sai na ji kaf damuwa da baƙin cikin da nake ciki ya kwaranye. Sallah na yi raka'a biyu, na jima kan abin sallah ina yi wa Ubangiji kirari. Sannan na gode masa, na roƙi tsari daga dukkan sharri da wani abin ƙi. Na yi addu'a kan wannan sakin ya zamo min mabuɗin farin ciki na kuma makullin baƙin ciki na. Ko da na ɗaga abin sallah har wani nishaɗi nake ji a raina. Na duba wayata lokacin ƙarfe 4 har ta gota, jira na yi har aka yi sallar asuba sannan na kwanta bacci. Wani bacci nake mai cike da nutsuwa da kwanciyar hankali. Cikin baccin ne na ji kamar ana bugun ƙofata. A hankali na ware idanuna, ƙofar ce aka buga da ƙarfi. Na sauka a kan gado na nufi ƙofar na buɗe.
Yana tsaye goye da hannayensa a baya, wani irin tashin hankali ne a fuskarsa. Kallonsa da nake yi, wani irin muguwar tsanarsa ce take min yawo. Ban ma san me yasa na yi ta jure cin kashin Sammani ba. Nafi, yau ba ke ce da girki ba ne? Ya tambaya. Da wani irin mamaki na ɗago na dube shi, sai na saki ɗan murmushi na ce, girki fa kace Sammani, kana hayyacinka kuwa? Ni da ba matarka ba? Me yasa zan maka girki? Cikin tashin hankali ya goge zufar da ta tsatsafo masa yana muzurai ya ce, wani irin shashanci ne wannan, kamar ya ba matata ba. Idan kwakwalwarka ta taɓu, bari in maka tuni, jiya misalin ƙarfe 2 na dare ka tsinka igiyarka guda uku ras. Faɗa masa yana abu kamar wani bugun iska, wai bai sake ki ba. Bayan duk muna wajen mu uku, cewar Farida da ta biyo bayansa, na rantse da girman Allah ban sake ki ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nafi, wallahi tallahi ban sake ki ba. Nafi na janye, wallahi na janye. Inna lillahi, me ya same ni ne? Wallahi Nafi ba hayyaci na na sake ki ba. Bata min rai na ji ya so mai, na ja dogon tsaki tare da shigewa ɗakina. Wasai nake ji na raina babu wani baƙin ciki. Rabon da na ji ni cikin irin wannan yanayin ina jin tun kafin ya haɗu da Faridar. Ina shiga ɗakin ya rufa min bayana, ya ce Nafi wallahi ban sake ki ba. Ka sake ta wallahi, wai uban me ma kike yi a gidan nan ne har yanzu baki so mu haɗa kaya ba, cewar yarinyar ta banko min ɗaki. Wani kallo na watsa musu baki ɗaya nace ku fice min daga ɗaki, bana buƙatar haukan ku baki ɗaya. Nafi, ni fa mijinki ne, ya faɗa yana zazzara idanuwa, daga ganinsa yana cikin bala'in tashin hankali. Dogon tsaki na ja, na ɗauki wayata na shiga kiran yaya Muntari, da bala'in sauri ya fasge wayar yana faɗin, Nafi, wa zaki kira? Wai wani irin hauka ne wannan? Malam bani wayata mana, raina har ya so mu ɓace ƙwarai da gaske. Yace wallahi Nafi ban sake ki ba, ko sama da ƙasa za ta haɗe ban sake ki ba. Wallahi ka sake ta, saki uku ma ka yi mata. Wai me yasa haka ne? Tsoron da kake ji ne ko me? Na ga nufin banzan nan ma ba wani santa kake yi ba. Farida baki da hankali ne? Farida ba kya ƙaunata. Farida gani nake abin nan ma ko ya faru to da sa hannunki, domin ni ban saki Nafi ba, dan bana cikin hayyaci na wallahi. Wallahi Sammani, idan har kana ce baka sake ta ba to ni sai ka sake ni, sai dai ka zauna da tsohuwar juyar matar taka. Wayata da ke hannunsa ta shiga ƙara, na fasge wayar. Yayan Muntari ne na ɗaga kiran tare da cewa yaya Sammani ya sake ni. Wani uban ihu da ya kurma sai da na yi bala'in razana, sannan ya fara faɗin wallahi ban sake ta ba, ni ban sake ta ba. Nafi wallahi ban sake ki ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nafi na dawo da ke. Ai uku ka yi mata. Wai Nafin uwar me take da shi ne da ka tashi hankalinka, me dan ka sake ta? Farida idan baki yi min shiru ba wallahi zan lallasa ki. Idan ma ke kika yi abin da kika yi, wallahi ki sani ba ni kaɗai ba har da kanki kika cuta, kuma wallahi ba zan yafe miki ba Farida. Allah ya isa tsakanina da ke, kin cuce ni wallahi. Wai me na yi maka ne kake ta ja min Allah ya isa? Da ka san ban da mutunci kuma ba so na kake ba, ai da ban yarda na shigo gidanka na zauna da makirar matar nan taka ba. Nafi, dan Allah ki yi haƙuri kin ji na dawo da ke, ki rufa min asiri. Nafi kin sani auren soyayya muka yi, da kunya a ce mun shekara kusan 20 kuma a ce yanzu mun rabu. Nafi ki rufa min asiri, wallahi ba zan iya rayuwa babu ke ba. Ya faɗa yana jan majina. Sammani, ai baka ga tonan asiri ba wallahi. Za dai ka gan shi tafi. Ai tonan asiri ma sai ka ɗauke ‘yar iskar fitsararriyar matarka daga gidana tukunna. Sammani, idan ka kuma cewa baka sake ni ba Allah ya tsine maka albarka. Kuma ni na san abin da ka yi min. Sammani a cikin gidana da dukiyata. Kuka dinga yi min rashin mutunci kuna wulaƙanta ni, kuka maida ni ‘yar iskar mai aiki ko? Sammani, Allah ya warware dukkan abin da kuka yi min, ka cutar da ni, Allah ya isa ban yafe maka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku na. Nafi wallahi sharrin shaiɗan ne, dan Allah ki rufa min asiri. Maganar nan ta tsaya iya nan. Komai kike so na yi miki zan miki dan a rufe maganar nan kin ji? Dan Allah kar ki fidda wannan sirrin. Sammani, ai kai ne shaiɗanin wallahi, ka gama aurenka, kuma cutar da kai min ko a lahira ba zan yafe maka ba, kuma wallahi dukiyata da kake yi wa tsinke ba zan bar maka ba. Sammani, baka ji kunya ba? Saboda dukiyata ne fa kake wannan abin, amma na rufa maka asiri tsawon shekarunmu. Na nema da jikina da lafiyata na ciyar da kai, na yi maka tufafi, na yi hidimar danginka bayan taka. Sammani mahaifina ya mutu, na ɗauki kaf gadona na mallaka a hannunka kana juya min. Amma da yake kai butuli ne, babu Allah a zuciyarka, ƙarfe min baki, kai ta azabtar da ni.
Har yunwa kake bari na da shi Sammani. Ni da na ciyar da kai shekaru aru aru tun kafin ka fara kasuwanci, da dukiyata kai aure ka ciyar da matarka, amma ni da dukiyata ka bar ni da yunwa. Wallahi tallahi sai ka biya ni komai nawa. Insha Allahu dukiyata ba za ta ciwu a wajenka ba. In ka ɓoye wani abun ma da yardar Ubangiji ba za su yi albarka ba. Wata irin ashariya Farida ta kunduma, wai dama dukiyarta ce? Dama da kuɗin mace ka auro ni, ashe ba arzikinka ba ne, kuma yanzu kwacewa za ta yi? Ba ka da ko sisi kenan? Cap ɗijan, wallahi ba zan zauna da kai ba sai ka sake ni. Cewar Farida tana kaɗa ƙugu. Tsaki na ja a fili don takaici ma suke bani. Na ɗaga wayata na kira Yaya Muntari. Yana ɗagawa ya ce ina ƙofar gida, gani nan shigowa. Yaya Muntari na shigowa, Sammani ya nufe shi yana miƙa masa hannu. Maimakon ya amsa sallamar da Yaya Muntarin ya yi masa sai cewa yake ban fa sake ta ba, wallahi ban sake ta ba. Yaya Muntari ya dube ni kana ya ce yau ga shirme, me yake faruwa ne? Wani irin bala'in kuka ne ya kubuce min, sai na durƙushe a gurin ina rerawa da sauti. Kuka nake na tsananin butulcin da wanda na baiwa yarda da amana kashi 100 yayi min. Kuka nake na raini da wulaƙanta nin da yarinyar da aka aura ake kuma ciyarwa da dukiyata ta yi min. Nafisa, me yake faruwa ne? Sanar da ni, Yaya Muntari ya faɗa yana kallo na. Yaya ya sake ni, sake uku yayi min. Ayya Nafi, ki faɗi gaskiya mana. Babu kyau ƙarya, wallahi ban sake ta ba, in ma na sake ta saki ɗaya ne kuma na maida ta. Na share hawayena na miƙe daga tsugunnan da nake, na dubi Yaya Muntari na ce, Yaya, dukiyata yake yi wa. Yaya ka amshe komai nawa, kuma ka ce su tashi daga gidana a yau su bar min kayana. Saboda su tashi ma yasa ban wuce gida ba, na jira sai ka zo da kanka. Yaya ka ce ya tasar min daga gida shi da matarsa. Nafi, kwantar da hankalinki, komai a bishi a sannu. Yanzu dai ki je ki haɗa kayanki mu wuce. Yaya sai sun fitar min a gida. Yaya idan na tafi ba a gama komai ba, wallahi asiri za su yi min. Yaya da dukiya ta Sammani yake min horon yunwa shi da matarsa. Tsawon watanni ina haɗiyar baƙin cikin su, sun kulle min bakina bana iya faɗa wa kowa. Yaya suna ma iya kashe ni don ya mallaki dukiyata wallahi. Yaya ni dai su tasar min daga gida yanzu, wallahi ko kwandala ta Sammani ba zai ci ba. Nafisa, ke ba kya jin magana ko? Na ce za su fita amma ki bari a nutsu a yi magana. Ki je ki ɗauko akwatinki, ya raka min tsawa. Ba dan na so ba na tashi na nufi ɗakin, kayana na zuzzuba a cikin akwati. Na rufe sannan na janyo na fito. Cikin tashin hankali Sammani ya nufo ni yana cewa ina za ki je, ban fasa keki ba. Nafisatu na, kar mu yi haka da ke mana. Ya dubi Yaya Muntari ya ce ka yi mata magana, bai kamata ta fita da igiyar aure na ba. Ni fa ban sake ta ba kuma ban mata izinin tafiya ba. Yaya Muntari ya dafa kafaɗarsa ya ce kar ka damu, ko ma menene za a tattauna. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.